Nake so kenan ba. Sai in ce musu cewa ni ba abin da wani mutum ne ya faɗa za ka tunkare ni da shi ba. Ya kamata ni ka ji wanda na faɗi. Alal misali, idan wani ya zo ya ce maka yana tsammani ni ba musulmi ba ne, ni kirista ne, to ba sai ka zo ka ce mini wai ko kai kirista ne? Ba sai ka tambaye ni ba.
Haka ne.
Yawa, sai ka zo ka dube ni ka ga abin da nake da sauransu. Yanzu in ka lura, mafi yawan tambayoyin nan da suka yi, ba mutum yana tambaya akan cewa ya ji ne na ce ko ya ga na rubuta ba. Yana cewa ya ji ne waɗansu mutane sun ce masa kaza.
Da wannan. Eh.
To wannan ne ba da ranar karewa. Wai wani sai ya sake fitowa da wata magana kuma ce to ai ba ya ce maka kaza ba, to shi kaza, sai kuma a zo a tambaye ni. Ni abin da nake, ni ban jahilci abin da nake ba. Sa'il nan kuma wanda muke tare da su har suke ganin abin da nake daidai ne muna yi tare, ba su jahilci abin da nake ba. Saboda haka in kai ka jahilta, to ka zo ka bincika kai tsaye, ba ka ce ka ji an ce maka kaza ba. Menene? Ka zo ka ji mana. Ai ba kamar da nake ba a wata muke ba. Ko baka zo ba, ballantana ce baka da roka, ballantana ka
To kila wani in kace mishi ba a wata muke ba, za a ce ya malam kamar wannan yake ce min ba, ya min bayani kawai, ba sai ya ce min ba a wata muke ba. Ai na san ba a wata.
To ka zo inda muke mana, ka ji ma abin da muke a ɓoye ne muke, yana nan tun karatu muke, taro muke mai buɗaɗɗe ne ga kowa da kowa. Ka zo ka ji mana da kunne.
To kwanaki can ka yi fira a tashar tarayya baki da NTA a Lagos. A lokacin kuma sai ya zama na tashoshinsu da ke wasu jihohi a kunne suke. Saboda haka an gani ba a Lagos kaɗai ba. Shin wannan ya canza ra'ayin koko ya ilmantar da mutane game da kai?
To zan ce wa'insu wanda kila suke jin wani abu daban ba su taɓa ji daga gare ni ba, akalla sun sami dama na farko wanda su suka ji daga gare ni haka. Akalla dai zan iya cewa waɗanda da kila suke da wani ra'ayi na daban, kila sauraron wannan ya sa sun canza.
To yanzu kuna da Almizan, wannan jarida da Almizan kuma alhamdulahi da Hausa ake buga ta. A irin waɗannan tambayoyi da aka shayi maka yau ɗin nan da sauransu, ko da kina zama akwai wani Malam Ilyasu Balarabe. Malam Ilyasu Balarabe. Malam Ilyasu Balarabe ne? To ina zaman kai ne za mu ɗauka na ƙarshe. Bismillah.
Wa alaikum assalam.
Ko da yake wasu sun yi maka tambayoyi wanda daga baya sun yi magana ba ka kawo nafsi a matsayin ka na malami a harkokin nan na addini, wanda duk tambayoyin da za a maka na addini. To gaskiya ina ganin wannan malam kuskure ne, saboda mu almajirai za mu fi so ne kai magana ka dangana shi da aya ko kuma da hadisi. Amma tambaya na karara zan tambayi shi ne gidan DITV ne. Duk da za ka dawo kasafin da mutane ke magana cewa sun saurara, ni ina da shi a yanzu a ajiye, wanda gaskiya ka mu da ka samu quite alright. Ni duk da Allah ya sa za ka dawo zan ƙoƙari shi mai DITV zai taimaka za mu kawo ƙasar din ya zama da cewa an saurara kafin ka fara magana, wata kil sai ka fahimtar da mu ko mu ne ba mu gane sosai ba. Assalamu alaikum.
To Malam Ilyasu, dakata tukuna, kada ka aje waya. Ko da ke na ce kai ne, na ce kai ne na ƙarshe. Kuma sai Allah ya sanya ba tambaya kai ba wanda za a ɗauki wani dogon jawabi a kai. Na farko dai, ainihin gidan rediyo ko gidan talabijin ba zai zamana ya yi wani abin da za a ce ka ce na ce ba. Ka gane ko? Wani abin da zai kawo a bata fuska ko a bata ra'ayi da sauransu, wannan gidan talabijin kamar yadda kowane gidan rediyo ko gidan talabijin zai yi ba zai yiwu ba. Amma ina zuwa, ina zuwa. Amma ana iya haɗuwa a wata inuwa ko a ofis da kai da shi ku sanya wannan kaset ku gani tsakaninku. In kun gane, kun gane. In ba ku gane ba, yi muku bayanin me yake nufi. Ba wai ina fidda gidan DITV ɗin ne kansa ba. Bayan kun gama, yana iya yi ma sauran jama'a bayani akan wannan kaset mai suna kaza da ya magana akan darasi kaza da sauransu. So ni na yi nawa jawabi akan ainihin matsayin DITV da kace muna iya sanya wannan kaset.
Na fahimta. To ya mana wannan adalcin, yaushe za mu samu ni don Allah kawo mai kasa da saboda dalili shine wannan matsala ne sosai wanda ka gani mutane sun fi biyar da suka yi maka wannan tambaya.
Eh, ƙwarai.
Wanda idan dai za ka yi adalci a matsayin ka na malami, ya kamata ka fito ƙarara ka gaya mutane gaskiya akan wannan bayani. In aƙidar ka ne, ga dalilin ka, ga hujjar ka, ga nafsi, ga Qur'ani, ga hadisi, kaga an fita magana. Wannan shine adalcin malami. Ni duk ranar da ya yarda zo, ni zan je Zaria, ya bani rana, insha Allah zan je. Amma zan so saboda wata rana za ka gayyace shi Alhaji Khalifa.
Eh, kila kai ma a gayyace ka.
Insha Allah, a ni almajiri. Amma duk da haka dai in Allah ya sa muka je zan.
Zai ji bayanin da ya yi a wannan, not me alone, saboda bai zama shaida ba kadai. Ya zama na wani ya ji, kaga malam in ya zo mana bayani, insha Allah mun fahimta akan wannan magana. Haka sai a daina damun ka a wannan, kaga sai a ci gaba a yi wani matsala ko ba haka ba.
To madalla. Bala ya mun gode.
To masha Allah. Ka ji abin da ya ce, wai ya ji wani kaset ne.
Ya ce yana da shi.
Yana da shi, yana mana ya ce a ciki a gaskiya ya ce kamo zan sabai. To kaga ya rage yanzu misali mu ji menene aka ce, menene muzanci. Yawa, saboda kaga ai fahimta ce shi a wurin shi, mai yiwa wani abu ya ji nufin sai na ji sannan in san me ya ce, menene ne ji na ce, ko Allah ko nawa ne ko ba nawa bane, ko kuma wata magana ce aka jajjona tsakanin wata magana da wata aka haɗa aka baki. Kaga sai na ji tukunna sannan sai in warware masa fahimtarsa. Amma ba na jin akwai wani musulmi da zai muzanta sahabbai, wannan ba zai yi ba.
To mana alhamdulillah. To jama'a, ina tsammani kuma wannan shine daidai inda na ga ya kamata mu dan dakata. Ba wai mun kare ba ne, a'a. Hira da irin su Malam Ibrahim Zakzaki hira ce ta yau da kullum, wanda ke duk lokacin da wani abu ya tashi muna neman ƙarin bayani da sauransu, za mu nemo malamai mu ji ra'ayinsu, mu ji nashi, mu ji nasu, sannan kuma fahimta ta danganta a gare mu ta yadda suke mana bayanin yadda za mu gane. Muna fata duk ainihin amsoshin da ya bada yau, ko ta shafe shi ko ta shafe aƙidarsa da mabiyansa wanda suka yarda da shi da kuma musulunci gaba ɗaya, muna fata an fahimta. A nan ne za mu yi salama da shi. Kamar da na gaya muku, ya yi mana ainihin babban alfarma ne ya taho musamman domin wannan shiri. Har ga da mun gode ƙwarai da gaske. Sai kuma kamar da ake mana alkawari da cewa in ƙofar mu ta buɗe za a sake zuwa, to yanzu dai ƙofar mu a buɗe take, kuma muna murna yadda kaga jama'a sun yi na'am, suna maka tambayoyi, sun yi maka tambayoyi domin ka waye musu kai game da kai kanka, game da aƙidojinka da sauransu. To akwai jawabi da zaka ba mu da shi?
To shine wannan adalci na bukatan ba jita-jita za ka yi ba, ta kasa a shari'ar musulunci ko takarda bai sai zama hujja ba, sai ka gabatar da mutum. Yawa, idan ko da hoton mutum ne, sai an nuna masa an ce wannan hoton ka ne, ya ce iya hotonsa ne. Ko kuma magana aka ji, sai an sa masa an ce muryan ka ce, ya ji ya ce eh muryansa ce. Haka rubutu, sai mutum ya tambaye ka wannan kai ka rubuta? Yawa, to ni ina ganin mutane so da yawa da yake ba adalci suke so su mana ba, sukan ɗauki maganar da suka ji daga wajen wani. In ka bibiya ƙasar ɗin da ya ce ya ji, ya ji ne daga wajen wanda suke soka, don sukan ɗauki ƙasar su jona. Akwai wani da ya mana itirafi da cewa shi da kansa ya sai da ya haɗa ƙasar 40 ya guda ɗaya. Zan baka wani misali, akwai inda nake cewa muna marabi kan waɗansu mutane ne, na ce waɗansu su mamayen tuwo ne. To amma sai da wani ya san yadda ya liƙa yawa, wato sai su ɗauko wannan ɓangare sai su jona.
Eh, don ni aiki mu ne mun san ana yi haka.
To wannan idan suka je sai su sa ma mutum, in suka sa sai su ce da su tafi da abinsu. Galiba ba su bari, don akwai wanda muka taɓa kama, wallahi ya ɓara ƙasar ɗin ne ya cinye. Ya cinye ya haɗe, saboda ya san cewa abin da ya harhaɗa a ciki za mu ji shi ku ba yana son a samu ba ne, yana so ne ya samu mutum ya fitine shi. Ko baka lura ba, har irin wannan an gaban labari wani mutum an ji an sa mashi irin wannan ƙasar ɗin, ya ce wai tsakanin shi da ni Allah isa. To ni a ganin waɗannan da ba su da wani aiki sai ƙulla sharri, ko baka lura, zai mutum su ku ba da ƙoƙari tunda abin da kuka ɗauka ma kanku kenan. Amma mu abin da muke da awa a kai, wanda kuma na tabbatar har ga Allah mutane ba su jahilce shi ba, akalla mutanen da suka damu da su jinin mutunci, shine addinin musulunci dama shi ke iko da ƙasar nan. Bature ya zo ya ci mu da yaƙi, ya ɗora mana wani abu daban. To musulunci ne muke so mu koma, kuma muna da sikka cewa zai yiwu, ba mu fi dare akan yawansa ba, kuma zai yiwu a wannan zamani addini zai dawo ya kafu daram, ya iko da ƙasar nan kamar yadda ya iko da shi kafin bature ya zo. Kuma insha Allah wannan da'awan muna nan akai har abada. Ka gane, wani yunkuri da duk aka yi ta yi, ka gane, na neman kawai mu daga da doron ma ƙasa gaba ɗaya ma ba da awan ba. An ka lura bayan duk barin da hukumomi suka sa cikin wa'annan abubuwan, har da na hukuma, don sukan sami masu baza jita-jita, ko baka lura ba, su yi ta yaɗawa, da kuma masu rubuta ƙarere su yaɗa tsakankanin mutane. To wannan da bai musu ba, sai suka sa ƙarfi, sun sa ƙarfi ɗin har sun buɗe wuta, ko sun ɗaure a kurkuku, sun yi ɗaurin, sun yi ɗaurin, sun yi.